Musulmi, muna yi wa shi wannan yaro fatan alhairi. Allah ya taimaka masa a cikin wannan aiki da ya shiga na soja na sous-lieutenant. Muna roƙon Allah ya karɓi addu'ar mu, kare shi da kare shi. Kuma muna yi wa rundunonin Kamaru ga baki ɗaya, muna yi musu addu'a. Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su ƙarfi da kwarjini da haƙuri kare wannan ƙasar. Allah ya daɗa kare mu da karewansa. Nous prions. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
An gudanar da liyafan girmamawa ga matashin sojan ƙasar Jamhuriyar Kamaru Yusuf Musa Bature a yayin da ya kammala karatunsa na tsawon shekaru 3 kuma ya zamanto sous-lieutenant ko kuma second lieutenant a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. An gudanar da wannan liyafan ne domin ganin cewa an girmama shi matashin da kuma zaburar da takwarorinsa matasa wajen neman ilimi da kuma ba su ƙwarin gwiwa na shiga aikin soja. Wanda ya zaburar da matasan shine Janaral ɗin sojojin ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda yake kula da ɓangaren birnin Duwala, ya yaba wa matashin, anda ya ce domin ya ƙarfafa masa gwiwa ne ya sa ya zo wajen jiƙa masa muƙamin da yake da shi, sannan kuma ya ba shi ƙwarin gwiwa na ganin cewa yana ɗaya daga cikin matasa Hausawa a ƙasar Jamhuriyar Kamaru waɗanda aka zaɓa, kuma Allah ya yayyafa wa tafiyan da yake yi na neman ilimi ruwa. Haka zalika sauran maƙarraban gwamnati da kuma jagororin dakarun tsaro na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, haka zalika da sarakunan gargajiya da kuma iyayen matashin, duk sun yi masa fatan alkhairi da kuma bashi ƙwarin gwiwa. Shi ma sarkin Hausawan birnin Duwala da kewaye, Alhaji Adamu Usaini Labba na biyu, ya yi ƙoƙari na ganin yi wa shi matashin addu'a da kuma bashi ƙwarin gwiwa.
Par ma voix, la communauté musulmane, Hausa en particulier, remercie le général de nous avoir honorés pour cette cérémonie. Quant au jeune lieutenant, je vous souhaite bon vent. Qu'Allah vous facilite et vous élève davantage.
Micro.
Est-ce qu'on peut applaudir très très fort pour le geste ?
Alhaji Muhammadu Yakubu a matsayinsa na jagora kuma shugaban matasan musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya yaba ga irin namijin ƙoƙari da wannan matashin ya yi domin zama gwarzo sannan abin dubawa ga al'umman Hausawan ƙasar Kamaru.
'Yan uwa, salamu alaikum. Muna matukan farin ciki da jin daɗi na wannan babbar rana da muka zo murnan wannan ɗa, ƙani, aboki a gurin wasu. Yau kun ga cewa wannan yaro da ya je shiga wannan makaranta, ba yadda muke ɗauka a kan cewa kullum shi ɗan wane, ɗan wane, wannan duk ƙarya ne. In yaro na da ilimi, in yaro ya tsaya ya yi karatu, akwai addu'a Allah zai taimake shi. Kamar da na yi bayani, wannan yaro ai ba ɗan kowa ba ne. Amma kun ga da Allah ya bashi wannan abin. Saboda haka mu sa Allah gaba, mu yi ƙoƙari mu sa yara su makaranta. Kamar da muke faɗa kullum, ka sai da gidanka anguwa Hausawa, ka biya ma yaro makaranta ya yi ilimi, ya saya maka gida Bonatousso irin wannan anguwar da muke ciki. Ilimi da shi ake résoudre komai. Duk abin da za ku yi a nan, mun sa kun zo da yawa. Mun yi ƙoƙari kuma général ya zo don ku san abin ba abin wasa ba ne. Kun san cewa général, ɗaukar général kawo shi ko ina ba abin wasa ba ne. Shi ne shugaban sojoji na duk arewa nan gabaki ɗaya. To saboda haka kada ku yi wasa da tura yara makaranta. Ba zan cika ku da dogon surutu irin na 'yan siyasa ba. Ku tsaya akan maganar ilimi. Ku yi adashi, kar ku yi adashi ku sayi coton su Super Wax. Ku yi adashi ku biya yara makaranta su ilimi. Saboda haka a nan zan dasa aya.
Wannan yaro kuma babansa Musa Bature ga shi nan ya ba mu amanan wannan yaro. Duk wani abin da aka Allah ya nuna mana wanda za mu ma yaro nan, za mu taimaka masa. In Allah ya yarda za ku dawo, shi ma shi ya zama général. Prendre l'engagement devant vous, comme et son papa Moussa Bature autant. Que Dieu lui donne longue vie, bonheur, santé. Qui a souhaité que je devienne le parrain civil du lieutenant Youssoufou Moussa Bature. J'ai pris cet engagement et le maçon sera jugé au pied du mur.
Nous implorons Allah subhanahu wa ta'ala de vous guider vers les meilleurs des choix.
Je te souhaite bon vent, beaucoup de discipline, beaucoup de rigueur, beaucoup, beaucoup de discipline, de respect, comme tu l'as toujours été.
Jama'a, shi mu mai fatan alheri, yadda aka soma lafiya a ƙare lafiya. Je vous souhaite bon vent.
Il s'agit donc d'une formation dans laquelle on met en danger non seulement nos santé, voire même nos vies. C'est pourquoi à la fin de la formation, on ne parle pas de la sortie, mais du triomphe. Parce qu'à la fin, on triomphe d'un péril. Le sous-lieutenant ici présent a donc triomphé.
Et là, il peut rester 2 jours fois deux. On mouille partout. On lave. C'est le centre de Sissao qui gagne ce soir.
L'honneur, parce que je suis le parrain de ce jeune sous-lieutenant. Ça, c'est l'honneur, mon général. Mon général, je vais encadrer ce sous-lieutenant. Je vais l'accompagner avec la volonté d'Allah pour qu'il puisse mériter la confiance de la hiérarchie que vous êtes, mériter la confiance de la communauté qui est là actuelle. Vous avez rappelé, l'officier a un rôle social.
C'est pour que les enfants puissent.
Muna muku godiya. Muna muku godiya mai yawa. Godiya mai yawa, fatan alheri.
Amin.
Da wannan taro da kuka yi na farin ciki.
Amin.
Wannan abin da ya same mu mu duka gaba ɗaya.
Amin.
To Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukakawa.
Amin.
Ya ƙara ɗaukakawa.
Amin.
Ya ƙara ɗaukakawa gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya sa Islama ta ci amfaninsa.
Amin.
Allah ya sa Islama ta ci amfaninsa.
Amin. Tsohuwa mai ran ƙarfe, mala'ika ya zo ya koma ya ce.
Abin da zan ce, shi dai mu ce mun gode wa Allah. Ina fatan duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. To Allah ya maka albarka, babana. Allah ya sa ka ci gaba, gaba, gaba haka, har ka zama kamar général. Merci, mon général.
Ah, nous, on peut rien dire, on a tout dit, mon général. On ne peut que dire que Dieu bénisse.
On change la route du bonheur. La route du bonheur. On applaudit. Ah. On se rappelle, il faisait les kilomètres pour aller trouver le rôle pour sa maman.
An sake gudanar da walima a ƙofan mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, anda al'umma suka taru, manya da ƙanana, maza da mata, Musamman ta ɓangaren matasa. Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Duwala na biyu, Alhaji Zakari Adamu Labbo, ya nuna farin cikinsa, anda ya ce:
Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a mu mara ɗan uwanmu, ɗanmu, ƙaninmu, abokinmu, yayanmu, mu mara masa baya saboda wannan matsayin da ya samu. Matsayi wanda ya kasance abin alfahari ne a gurinmu, musamman mu mazauna garin Duwala. Abin da shekara da shekaru muna wato jan hankalin matasa saboda su samu su ma tunanin shiga aikin soja. Abin da haka, seul conseil da nake son ba ma ɗan uwana Yusuf Musa shine aikin soja ba aiki ba ne da yake nan facile. Da farko yana bukatan mutum ya kasance yana nan discipliné. In dai kana nan discipliné, kana ba wa aiki, kuma ka sa a kanka cewa kai matashi ne, kana duk lokacin da za ka yi ɗauka saboda ka koyi aiki sosai. Kar ka yi sauri, kar ka bi wani abin da mutane za su iya gaya maka. Ka bi conseil ɗin wato so ka ci gaba a rayuwa, dole za ka yi haƙuri akan abubuwa da yawa. Wani abin ma za ka yi vivre, ka san cewa kana da gaskiya, amma ka haƙura saboda kana so ka samu kai ma ka ci gaba. Kuma in Allah ya yarda za ka.
Sai mai martaba sarkin Hausawan Duwala shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Murnan ɗanmu, jikanmu, abokinmu da dukkanin dai abubuwan da kuka sani na mutum wanda ya kasance ya ci gaba a rayuwa da suka halarci wannan taro. Mun yi farin cikin ganin mata da dama sun fito da kuma iyaye maza da yara da manya da sauransu suka halarci wannan taro saboda nuna farin cikinsu. Muna fata Ubangiji Allah ya saka mana gabaki ɗaya alheri. Wato na cika da émotion har magana ma baya so ya fito. Saboda kamar da Monsieur le Maire da Muhammadu Yakubu suka faɗa, jiya an samu sojoji da suka wuce gaba, 'yan uwa, yau kuma gashi mun samu yaro wanda bai da shekaru da yawa. Wannan abin farin ciki ne, ku tafa masa. Abin da général ya yi a kansa, yana daga cikin wato masu ƙarancin shekaru a cikin tawagan da suka yi wannan gwagwarmaya na zama soja. To kun ga wannan rabo ne da Allah. Shi sa mu dukan da muke nan da iyaye da manya da yara mu daɗa taya shi da addu'a, saboda ya zama ilimi yau shi yake sa ka samu biyan buƙata da daraja a rayuwa. To shi sa muke daɗa kiran iyaye da kar a gaji da tura 'ya'ya makaranta su nemi ilimi na Muhammadiya da na boko. Kar waɗansu su zo su nuna mana cewa wato neman ilimi ɓata lokaci ne. Yau dai muna ganin amfanin neman ilimi. Ya kawo ma musulunci gudunmawa kuma ya sa 'yan baya su yi koyi da shi. Saboda haka muna kiran iyaye da su daɗa ƙara ƙarfin gwiwa na tura 'ya'ya makaranta. Yau muna ganin yadda tarbiyya yake kuɓucewa ga hannun waɗansu iyaye. Abu ne da Allah ya ba mu kiwo, kuma shi Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo. Allah na gaya mana: "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyyati." Allah ya ba mu kiwo kuma zai tambaye da 'ya'yanmu Kuma Allah ya kaɗe mana fitina. Ubangiji Allah shi ma ya kare shi da sharrin bindiga. Muna daɗa kuma nasiha san cewa wato aiki zai ga abubuwa daban-daban, zai ga wahala, amma ya daɗa jurewa. Allah da ya ba shi wannan matsayi shine zai taimaka masa, kuma da addu'an iyaye. Iyaye, kar ku gaji da yi masa addu'a. Ba za mu cika ku da surutu ba, saboda ƙurewar lokaci. Muna fata Ubangiji Allah ya ba mu nasara abin da muke nema duniya da lahira. Kamar da muka haɗu a wannan farfajiya, Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan Aljannatu Firdausi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Muhammadu Yakubu a matsayinsa na wanda ya jagoranci haɗa waɗannan bukukuwan da kuma jajircewa na ganin cewa matasa sun zama wani abin ku zo mu gani a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Haka zalika da neman zaburar da iyayen yara domin su tura 'ya'yansu karatu. Shi dai Muhammadu Yakubu ba tun wannan lokaci ya fara irin waɗannan ayyuka ba, sama da shekaru 20 yake ƙoƙari matuƙa gaya ga cewa matasa sun jajirce wajen neman ilimi kuma an jera kafaɗa da kafaɗa da su a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Ga abin da ya ce a yayin da yake jawabi.
Mutanen garin nan sun fito kwansu da kwarkwatansu, sun raka shi Yawunde, sun je an yi komai da komai a gabansu, wanda tawagan mai martaba shi ya jagoranci wannan tawaga. Kuma wannan shirye-shiryen da aka yi duk mun yi shi a ƙarƙashin sarki ne, wanda aka yi shi a fada har Allah ya kai mu yau ranar da za a rufe. Saboda haka duk wanda suka kawo wannan nauyi, kun san ko baƙo aka kawo maka shi a gidanka, sati ɗaya za ka gaji da shi. Amma wanda suka ajiye yaro shekara 4 suna kula da shi. To saboda haka ya ce a yi musu godiya ta musamman. Mun san cewa malamai suna gaya mana duk wanda bai gode wa mutum ba, ba zai gode wa Allah ba, wanda kuma ya gode Allah zai ƙara masa. Shi sa muke musu wannan godiya da kuma duk waɗansu élite waɗanda suka kawo gudunmawa a cikin wannan abin, Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara dukkan wani sha'aninsu. Game da maganar mahimmancin ilimi, ba zan shiga karambani ba ko shiga domaine ɗin limamai, tunda muna da malamai wanda za su yi wa'azi, suna nan suffisamment outillés, wanda mun sani malamai ne wanda muke ji da su, muke gadara da su a cikin garin nan. In suka ɗauki magana za su yi bayani, za su nuna mana mahimmancin sake jawo hankalin iyaye akan maganar mahimmancin ilimi.
Manyan malamai guda biyu su ma sun tofa albarkacin bakinsu, musamman Malam Zakari Datti ya yi nasa bayani.
Ciki domin yana fasarta ci gaban al'umma, ko da bai san 'yan uwansa musulmi ba. So nawa kuma idan wannan musulmin ɗan gari ne, ɗan anguwa ne, amfaninsa zai fi ga kowa. Hakika ilimi, ba abin da ya fi ilimi daraja. Wallahi al'azim, ba abin da ya fi ilimi daraja. Allah filaye da dama Allah yake bayani akan darajar ilimi. Shi sa malamai suke cewa duk inda Allah ya dunkule ilimi. Hattara, ka san su wane ne abokaninka, ka san da wa za ka yi aiki, ka san aikin da zai maka amfani, ka san aikin da za ka samu ci gaba ko ba za ka samu ci gaba ba. Yau iyayenka sun sauke, yau suna farin ciki. A yau mafi yawancin statun mutane idan mun ɗaga, sai a nuno statun baban yana arrosensa, uwar tana arrosé. Wallahi al'azim, ka ji na rantse ma da Allah, ka yi sa'a ka kai wannan matsayin kana ganin iyayenka. Biyu uban ya mutu. A nan Marché d'Oignon na je na tsinci albasa, na yi entasseinsa, dala 20 20 na dinga sayarwa domin sayi spaghetti da taliya. Ƙasa da mai riga da Abdullahi ɗan Umar Sabo. A nan muke kwana. Babu dangin uwa, babu dangin uba. Duk wanda zai tsaya ya ce Zakariya, Zakariya, wallahi duk wannan sungullan Allah ne kawai ya sa, amma dai ba wanda ya san ya biya maka makaranta. Sanda na tashi karantarwa na dinga yi gidan mutane ana biya na dala 10, jaka 2. Akwai matan da nake karantar da ita Ahalari tana bani dala 40. Akwai wanda nake karantar da ita kowane sati suna bani jaka 2. Da kuɗin na tara na je karatu Najeriya. Da na dawo kuma aka ce min ustaz, ustaz, akramakallah, na sake komawa na je ina neman aiki, na tara na kama hanya na je Chadi. Ban tsaya na jira wani ya taimaka min ba, domin idan Allah ya tsaya tare da kai, Wallahi ba wanda zai tsaya maka.
Wanda ya haɗa mu a wannan farfajiya na masarautar Hausawan Duwala, wanda abin da ya haɗa mu da ku a nan, mu zo mu taya ɗanmu, ƙaninmu, jikanmu murnan samun wannan matsayi da ya yi na aikin soja. Sanin ku ne cewa duk wani abu wanda ya kyau, to lallai a bayan wannan abun akwai iyaye wanda suka tsaya tuƙuru, suka yi addu'a, kuma suka tsanaki da ƙasa mai kyau wanda ake zuba ruwa a ciki, in ka yi shuka to zai tsiro. Amma ƙasa da yake a bushe, a ƙeƙashe, ya bushe ya ƙeƙashe, ba a zuba masa ruwa, to ko me ka saka ciki ba zai tsiro ba. To saboda haka yaro idan ana so ya zama nagari, sai an tsaya wajen a yi masa tarbiyya nagari, kuma a raka da addu'a. Idan Allah ya ƙaddara masa nagarta, to zai zama managarci. Amma kar mu yi tsammani dukkan yaro da kai masa tarbiyya kana iya ka samu nasara.
Daga bisani shehin malamin ya yi wa matashi kuma sojan ƙasar Jamhuriyar Kamaru Yusuf Musa Bature bita na karatun Alƙur'ani a matsayinsa na malaminsa, wanda ya karantar da shi karatun na Alƙur'ani da kuma sanin addinin Musulunci kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar.
على عبده الكتاب.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sauran al'umma sun nuna jin daɗinsu a yayin da ake gudanar da waɗannan bukukuwan domin jin daɗi da kuma taya shi matashin Yusuf Musa Bature da addu'o'i na Allah ya kare shi da wannan aiki da ya shiga, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa wannan aikin nasa albarka, musamman ma yadda suke ta faɗa cewa ta ɓangaren addinin Musulunci masu magana suna cewa wai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Muhammad Awal Garba, Bakandamiya TV, daga ƙasar Kamaru.
Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajarka. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma rayuwarka albarka. Amin. Wannan matsayi da ka samu, Allah ya kare ka. Kamar na malam ko mai martaba ya ce, Allah ya kare ka daga sharrin bindiga. Allah Ubangiji ya kare ka da dukkan sharrin maƙiya da sharrin mahassada. Duk abin da zai zo na da na sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka da shi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yadda aka zo aka taru akan wannan matsayi naka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu gaba domin mu samu mu ƙara taya ka murna akan wannan matsayi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwanka albarka. Iyaye da suka jajirce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai martaba, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Akwai shugabanninmu, akwai 'yan siyasanmu, akwai su manyanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarku albarka. Iyaye, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Mu ma daga ciki, mu ma 'ya'yan, Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da karewarsa.